Mulula duniyar Kannywood. Rahama Sadau da jarumai mata 11 sun yi aure daga shekarar 2022 zuwa 2025. Kannywood ta kasance ɗaya daga cikin masana'antu mafiya tasiri wajen yaɗa al'adu da nishaɗantar da al'ummar Hausa a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Amma abin da ya fi ɗaukar hankali ba fina-finai kawai ba ne, har da rayuwar jarumai a zahiri. Masu kallo da masoya suna yawan bibiyar duk wani abin da ya shafi jarumai, daga tufafin da suke sanyawa, gidajen da suke rayuwa a ciki da kuma auratayyarsu. A tsakanin shekarar 2022 zuwa 2025, jarumai mata 12 ne suka yi aure, inda a shekarar 2022 aka ɗaura auren jarumai bakwai, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. A wannan rahoto, Muke Labari ta kawo cikakken bayani game da jaruman da suka yi aure a tsakanin shekarar 2022 zuwa 2025. A cikin wannan bidiyo za mu kawo sunayen jaruman, ranakun aure, mazajen da suka aura da kuma garuruwan da aka yi biki. Shekarar 2022 ta shiga cikin tarihin masana'antar Kannywood domin a shekarar ne jarumai mata masu yawa suka yi aure. Bari mu fara da ta farko, Aisha Aliyu Tsamiya. A ranar 15 ga watan Fabrairu shekarar 2022, fitaccen jarumar Kannywood wato Aisha Aliyu Tsamiya ta ba wa masoyanta mamaki inda aka je auren ta kwatsam. Duk da cewa Aisha Aliyu Tsamiya tana cikin ganiyar shaharar ta a lokacin, haka aka yi auren a sirrance, babu wanda ya ga katin gayyata balantana taro. Jarumar dai ta ɓoye bayanai game da wanda ta aura, wanda ya ƙara fito da irin kallon da ake mata na ɗaya daga cikin matan Kannywood masu kamun kai. Har yanzu tsohuwar jarumar Kannywood wato Aisha Aliyu Tsamiya tana tare da mijinta, wanda daga bisani aka gano sunansa Alhaji Buba Abubakar. Muna yi musu fatan alheri da kuma Allah ya ƙara musu zaman lafiya. Jaruma ta biyu ita ce Hafsat Idris, wadda aka fi sani da Barauniya. Kamar dai yadda Aisha Tsamiya ta yi, ita ma Hafsat Idris wadda aka fi sani da Hafsat Barauniya ta yi auren tasirance a ranar 26 ga watan Fabrairu shekarar 2022. Wannan auren sirrin da Hafsat Barauniya ta yi ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda wayansu ke ganin ta ki sanar da auren ne domin ɓoye bayanan wanda za ta aura. A wannan gabar ne ma aka fara yaɗa jita-jitar cewa Hafsat Idris ta auri wani ɗan ahalin Abacha ne, jita-jitar da jarumar ta zo ta karyata daga baya. A lokacin ne Hafsat Barauniya ta tabbatar wa duniya ta yi auren, amma ta ki bayyana wanda ta aura. Sai dai kash, kaddara ta riga fata. A watan Yuli shekarar 2025 auren jarumar ya mutu. Mune mata fatan alheri tare da samun miji na gari. Jaruma ta uku wadda za mu gani ita ce Hassana Muhammad. Hassana Muhammad na ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka yi aure a lokacin da suke cikin ganiyar shahararsu. A ranar 13 ga watan Maris ne aka ɗaura auren jarumar da babban mai shirya fina-finai wato Abubakar Bashir Mai Shadda, wanda auren ya samu halartar mutane masu yawa. Fim ɗin Hauwa Kulu na kamfanin Mai Shadda Global Hassana ta yi na ƙarshe. An ɗaura auren Bashir Mai Shadda da Hassana Muhammad a masallacin Juma'a na Murtala da ke jihar Kano. Har yanzu ma'auratan suna tare, Allah muke roƙo ya ƙara ba su zaman lafiya, amin. Jarumanmu ta huɗu ita ce Ummi Rahab. A ranar 13 ga watan Yuni shekarar 2022 aka ɗaura auren fitaccen matashiyar nan ta wasan Hausa wato Ummi Rahab da angonta Abdulrahman Muhammad wanda aka fi sani da Lilin Baba. Wannan auren da aka yi tsakanin jarumai biyu wato Ummi Rahab da Lilin Baba, wanda shi ma jarumi ne amma ya fi shahara a fagen waƙa, ya ja hankali sosai. Masoyan Ummi Rahab sun kasance tare da ita tun tana 'yar karamarta har ta girma a masana'antar, wanda ya sa auren ta ya shahara sosai. Ana ganin wannan auren nasu ya ƙara nuna yadda jaruman fim ɗin Hausa ke son auren junansu, kuma an tabbatar da cewa ma'auratan sun samu karuwa. Allah muke roƙo ya ƙara ba su zaman lafiya tare da raya musu abin da suka samu, amin. Jarumar mu ta biyar ita ce Amina Lawan, Raliya a cikin Daɗin Kowa. An ɗaura auren jarumar shirin Daɗin Kowa, Amina Lawan, wacce aka fi sani da Raliya, a ƙarshen watan Yuli shekarar 2022 a masallacin Juma'a na Old BOK da ke Kano. Jaruma Raliya ta yi aure ne yayin da tauraruwar ta ke haskawa a masana'antar fim, musamman saboda karɓuwar da shirin Daɗin Kowa ya yi. Auren Raliya ya samu halartar manyan abokan aikinta, la'akari da cewa mahaifiyarta ta daɗe a cikin harkar fina-finan Hausa, inda take fitowa a cikin shirin Daɗin Kowa a matsayin sabuwa wato matar Ayuba Mai Gadi. Mune mata fatan zaman lafiya mai ɗorewa.
Jarumin mu ta shidda da zamu gani ita ce Rukayya Dawayya. Fitaccen jarumar Kannywood da aka daɗe ana dama da ita a masana'antar, wato Rukayya Dawayya, ta shiga daga ciki a shekarar 2022. An rahoto cewa an ɗaura auren jaruma Rukayya Dawayya da Sama'ila na Abba Afakalla, wanda shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano a wancan lokaci, a masallacin Tinshama da ke Kano. Wannan auren na Dawayya da Afakalla ya ja hankalin mutane sosai, la'akari da shuhurar jarumar da kuma matsayin mijinta a masana'antar nishaɗi ta Kano. Har yanzu dai Rukayya Dawayya na tare da mijinta, wato Ismail Afakalla. Muna masa fatan alheri da kuma rayuwar aure mai ɗorewa. Ta bakwai a cikin wannan jerin gwanon ita ce Halima Yusuf Atete. A ƙarshen watan Nuwamba ne shekarar 2022 aka ɗaura auren 'yan wasan fim, wato Halima Yusuf Atete, tare da wani ɗan kasuwa, Alhaji Muhammad Kalla, a Maiduguri. Biki ya yi biki don ko mutane sun hallara sosai. Abokan sana'ar Halima Atete, ciki har da Ali Nuhu, Ahmed Bifa da mai shirya fina-finai, wato Abubakar Mai Shadda, sun bayyana farin ciki a gare ta. A 'yan kwanakin nan ma'auratan sun samu karuwar 'ya mace. Allah muke roƙo ya ba su zaman lafiya tare da zuri'a ta gari. Mun shigo shekarar 2023 inda aka yi auren jaruma Rashida Mai Sa'a. Ba a samu yawan auratayya a masana'antar Kannywood a shekarar 2023 idan aka kwatanta da shekarar 2022. Duk da shirin da aka samu a shagulgulan biki a shekarar 2023, jaruma Rashida Adamu Abdullahi ta angwance da masoyinta Alhaji Aliyu Adamu a cikin shekarar. Rashida Mai Sa'a, kamar yadda ake kiran jarumar, ta aure Alhaji Aliyu, Sardaunan matasan Gwoza, a ranar 11 ga watan Nuwamba shekarar 2023. An ɗaura wannan auren ne a unguwar Malam Bello da ke Daura, jihar Kano, kuma ya samu halartar masoya, jarumai da ma'aikatan masana'antar Kannywood. Mun shigo shekarar 2024 inda aka yi aure da kuma zawarcin Mansura Isa. A cikin watan Yuni shekarar 2024 muka samu labarin cewa Mansura Isa ta yi aure, wato tsohuwar matar jarumi kuma mawaƙi Sani Danja. Ƙawarta ce, wato jaruma Samira Ahmed, ta bayyana haka a shafinta na Instagram a daren ranar Alhamis, wato 6 ga watan Yuni shekarar 2024. Tsohuwar jarumar, wato Mansura Isa, na ci gaba da shirya fina-finan Hausa da sauran ayyukan jin kai da take yi. Mun shigo shekarar 2025 inda fitattun jarumai suka shiga daga ciki. A cikin shekarar 2025 an ga wasu fitattun jaruman Kannywood mata sun yi aure, inda aure uku daga ciki suka fi yin fice. Bari mu fara da auren jaruma Aisha Humaira. A ranar 25 ga watan Afrilu shekarar 2025 aka ɗaura auren jaruma Aisha Humaira. An rahoto cewa an ɗaura auren Aisha Humaira da ubangidanta, wato mawaƙi Dauda Abdullahi Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, a masallacin Juma'a na Maiduguri. Fitattun mutane a Najeriya da suka halarci wannan bikin sun hada da Sanata Barau Jibrin, mataimakin shugaban majalisar dattawa, da kuma tsohon gwamnan Katsina, wato Aminu Masari. Wannan auren da ya sha hankalin mutane sosai a kafafen sada zumunta domin an daɗe ana zargin Aisha Humaira da Rarara suna soyayya, la'akari da irin shaƙuwar da suka yi. Auren Aisha Humaira da Dauda Kahutu Rarara shine aure mafi girma da aka yi a shekarar 2025 domin ya haɗa babbar jaruma da kuma fitaccen mawaƙi. Jarumanmu ta 11 ita ce Maryam Malika. Aure na biyu a shekarar 2025 da ya ja hankalin mutane a Kannywood shine auren jaruma Maryam Malika da jarumi Abdul M Sharif. An ɗaura auren Maryam Malika da Abdul M Sharif a ranar 27 ga watan Yuni shekarar 2025 a masallacin Sanin Zangon Daura da ke unguwar Kaji, jihar Kaduna. An gudanar da shagulgula kafin ranar ɗaurin aure kamar taron cin abincin dare, buga ƙwallon ango da amarya, taron ƙawaye da sauransu. Maryam Malika da Abdul M Sharif sun shafe shekara suna soyayya da juna har dai daga ƙarshe Allah ya tabbatar da aurensu. Mune masu fatan alheri tare da samun zuri'a ta gari. Jarumarmu ta ƙarshe ita ce Rahama Sadau. Auren fitaccen jaruma kuma mai shirya fina-finai, wato Rahama Sadau, ya zo mutane a bazata domin har zuwa ranar ɗaurin auren duniya bata san da labarin ba. Har sai da aka je wajen ɗaurin auren ne aka fara fitar da hotuna da bayanai game da auren, domin Sadau da ƙannenta sun yi amfani da dabara wajen sirranta auren. An ɗaura auren Rahama Sadau da mijinta Ibrahim Garba a Kaduna, kuma an yi auren ne cikin sirri don ba a ga taron mutane ba. Duk da wannan bazata da jaruma ta yi, masoyanta sun nuna farin ciki tare da yabon kan irin wannan mataki da ta ɗauka na yin aure yayin da take ganiyar shahararta.
Auren jaruman Kannywood na yawan tayar da kura a kusan kowane lokaci, tun daga shagalin biki har zuwa kan amare. Mai sauraro, a ganin ka me ke kawo wannan cece kuce? Za mu so mu je a ƙasa wajen sharhi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, za ku iya bibiyan mu tare da danna mana ƙararrawa, sai kuma yaɗa wannan bidiyon zuwa ga abokan arziki. Me ke labari? Shamsiya Abubakar.